Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Mama Asma'u da ke Angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda amma kalli ko kallo ba mu ishe ta ba, ko ta gane mu ɗin ba Larabawa ba ne oho, wacce ake kira da Hidayar ta cafe maganar da cewa kamar kin san abin da zan ce miki kenan, amma Allah ya kai mu gobe, duk inda Larabci yake zan koyo shi a goben, dole mu zama ƙawayenta Allah. Dariyar da take faman ɓoɓɓoyewa ce ta kuɓuce mata. Ta rasa dalilin da ya sa mutane da dama ba sa gane cewa ita Bahaushiya ce a makarantar, don su ba su san ma wata ƙabila wai ita Hausa ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Hatta da malamanta sunanta ne kurin yake fallasa ta, domin sukan ji shi ne wani bambara kwai har ba sa iya faɗi daidai. Sukan tambaye ta wai shin ita 'yar wace ƙasa ce? A kullum amsar ta ita ce, ni 'yar Najeriya ce. Daga haka ba ta ƙara ce musu komai. Dariyarta ta sa duk suka tsorata, suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Sai ta ce da su, ni ba Balarabiya ba ce, ni ma Bahaushiya ce kamar ku, ku sako mi hira. Duk suka durgo gadon suka dubi juna, sai kuma suka tuntsire da dariyar gane ashe dukkaninsu tushensu ɗaya. Ta ce sunana Saratu Bello, na zo daga Najeriya. Hidaya ta ce mu ma duk 'yan Najeriya ne, amma an haife mu a Faransa ne. Sunana Hidaya Bashir Sambo, ƙanwata Hunaina, babanmu ke aiki a nan, sai kuma aka cilla mu Rasha. Daga baya ne aka turo mu nan. Nan ɗin ma an ce ba daɗewa za mu yi ba za mu tashi, saboda aikin da babanmu zai yi a nan ba wani daɗewa zai yi ba. Sunan garinmu Shanunu a cikin jihar Kano. Ke kuma ya sunan garin naku? Mu 'yan Kaduna ne, daga baya kuma muka koma Legas. Yanzu duk gidanmu suna can garin Legas. Mu ma muna zuwa Legas wata unguwa wai Victorian Island. Akwai antin Mahajjo, mukan je hutu a gurinta. To ai mu a nan kusa ma gidanmu yake, yankin wuce gidan Mejo Janar Shitu Allazi. Ƙaramar wato Hunaina da ta zuba mata ido kawai tunda suka fara surutunsu sai ta ce, Allah kamar ki ɗaya da mamarmu. Ƙarshen shekara za a kai mu gida hutu, za ki bi mu mamanmu ta ganki? Idan makaranta ta amince mun sai mu je mana kafin mu tafi gida, amma akwai yayana Khalil yana ɓangaren maza ne, sai dai idan tare da shi za mu tafi. Gaba ɗaya suka haɗa baki suka ce, ba sai mu tafi taron ba? Daga ranar fa ƙawance ta ƙullu, inda duk kika ga Intisar kya ga su Hidaya da Hunaina. Ɗakin cin abinci ne, wajen ɗaukan darasi ne, ɗakin karatu da wajen wasannin motsa jiki, duk tare suke zuwa. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, su zauna a mai kyau. Kada ki so ki ga yadda suke wani irin girma cikin shekara guda kacal, kamar kajin gidan gona. Ga Hidaya da mungun tonon faɗa da 'ya'yan mutane, sai su taru su shigar mata, wani lokaci kuma ta zame ta bar su a ciki, don duk ta fi su wayo, ba 'ya'yan Larabawan ba kaɗai, har 'ya'yan manyan Saudiya. Yaran nan ba sa ƙyalewa, kamar ƙasar ta iyayensu ce. Hakan nan kowace na ji da basira da ƙwaƙwalwa da Allah ya hore mata, komai su ne akan gaba. Ita Hidaya a fannin wasannin motsa jiki ta fi kauri, kasancewar ta doguwa ce sosai. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah, kuma dama masu iya magana suka ce wai shekara kwana ce. Yau ga ranar tafiyar su hutu ta zo. An jinkirta tafiyar 'yan Najeriya ne saboda babu jirgin su zuwa washe gari. Da taimakon Dr. Alasan, kasancewar shi mutumin Intisar, aka bar su suka bi su Hunaina.
Da kuma kasancewar gidan gidan jakadar ƙasansu ne. Ita da Khalil suka bi direban su Hidaya da cewa mota za ta je har can washe gari ta ɗauke su zuwa filin jirgi. Gidan su Hidaya na cikin birnin Riyadh ne. Tun daga gate Saratu ta tabbatar 'ya'yan gata ne, amma gatan da ta ga ana gwada wasu Hidaya ya danne nasu ya shanye. Har a jikin ƙofar shigowa falon gidan an mammanna wani irin kati na Larabci da Turanci da kuma Faransanci masu ɗauke da rubutun "You are highly welcome kids", wani kuma an rubuta "Marhaba bikum ya bunayya." Ta yi tsaye hannu a haɓa tana kallon mamar su Hunaina na faman juyi da su a tsakiyar falo, tamkar ta maishe su ciki ne ta sake haifo su don ƙauna. Shekara guda bata gansu ba. A ranta ta ce, "Ni ma insha Allahu gobe yanzu ina jikin antina, ni ma ina jin ɗumin mamana." Bata ankara ba ne ji ta yi mamar su Hunainan ta rungume ta ta baya, ta sumbaci kuncinta na dama. Wani irin daɗi ne ya ratsa ta irin wanda bata taɓa ji ba a rayuwarta na duniya. Ita ma ta maida mata da irin hakan. Gaisuwar garin kenan, wato barkanku da zuwa abokanmu. Ya Rabbi, haka ta faɗi tana ja da baya. Wannan kama da yawa take, tamkar ta yi kaki ta tofar. Tunani daban-daban take sakawa tana warwarewa a ranta, amma ta rasa na kamawa. Su ko su Hunaina sai dariya suke yi abinsu, suna kyakyatawa suna faɗin daman sun kawo ƙawarsu Intisar ne don ita ma maman ta ji irin mamakin da suka je da suka ganta. Jikinta ya yi sanyi ƙalau, tuni ta jiƙe sharkaf da zufa. Ta sa masu aikinta suka karɓi ƙawayen 'ya'yan nata, domin ita duk wani tunani da kuzari da ke tare da ita ta rasa shi. Su kansu masu aikin da suka dubi Intisar suka kuma duban tangameman hoton uwar gijiyan tasu da ke kafe a falon, sai suka ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da idan ya ce kasance zai kasance, domin wannan kama da yawa take." Ambasado Bashir Sambo shine mahaifinsu, baya gari a wannan lokacin. Duk ƙoƙarin Hajiya Hadiza na neman layin shi abin fa ya ci tura a wannan daren, duka wayoyin shi a rufe. Kamar ta ɗora hannu ta ce wayo Allah na, jikinta har wani irin rawa da kyarma yake yi. Ita kanta ta kasa tantance me ke damunta game da baƙuwar 'ya'yan nata. Haka ta kwana cikin zulumi da ci da zuci. Wani abin takaici kuma, da sassafe sai ga motar Kingston College a ƙofar gidansu. Ta zo tafiya da su filin jirgi. Tana kwance a ɗaki, wani matsanancin zazzaɓi ne ya rufe ta. Khalil ya ja hannun ƙanwar shi, ko wanka ba su yi ba ballantana ma su karya kumallo. Suka shiga motar suka tafi. Karfe 10 na safe suna cikin jirgin Miya International wanda zai sada su da ƙasarsu ta haihuwa, wato Najeriya. Ko kafin su dawo hutu, lokacin aikinsu a Riyadh wanda dama na wucin gadi ne ya cika. An cilla Bashir Sambo ƙasar Koriya aikin jakadanci. Su Hunaina sun yi baƙin ciki ba kaɗan ba na rashin sallama da ƙawar da suke so kamar rinsu, gashi kuma ba su taɓa tunanin yin musanyen lambar waya ba. Hajiya Hadiza ta roƙi Allah ya cire mata wannan tunanin da yake addabar zuciyarta, yake kuma neman wargaza mata farin ciki, tunanin cewa wai ɗiyarta Fatima ta gani. Shi mai gidanta ma da ta faɗa masa dariya ya ta yi mata, wai ta sa abin a ranta ne dole taite mata gizo. Dama duk 'yar farar yarinya da ta gani sai ta ce kamar su ɗaya da Fatima, yau kuma kwacokan ta ce 'yarta ta gani ɗungurungun. To amma wani mai hankali ne zai yarda cewa yarinyar da aka rasa ta shekaru 10 a ƙauyen Ƙayau ita za a ce an gani a babban birnin Riyadh, birnin da ya tara al'umma iri daban-daban? Banda abin Hadiza, ai fararen 'ya'ya gidansu ta zo. Hutun su Saratu a Abuja suka yi shi, inda Daɗi ya komo da zama kwata-kwata. Burin Anti Saratu kusan ya cika ganin yadda Bebi Intisar ta kwantar da hankalinta ta tsaya tsayin daka tana karatu. Babban bakin cikin Bebi Intisar da har za ta koma hutu bata sanya yawa Faisal ɗinta a idanuwanta ba. Anti Saratu ta mai waya cewa ga su Saratu fa sun zo hutu har za su koma, bata ga yayanta da ba ta da kamar shi ba. Lokacin Faisal yana tsaka da jarrabawar wucewa 200 level ne, sai ya ce Anti Saratu ta buɗewa Bebe Intisar kwamfuta, zai turo mata da saƙo ta imel ɗin antin ƙarfe 6 daidai na yamma, dan a yanzu zai shiga ɗakin jarrabawa ne sai idan ya fito. Intisar tana ɗaki a lokacin.
Komai yana nan yadda yake, sai ma gyara na musamman da Daddy ya ƙara yi mata, saboda ya ce ita yanzu ta tashi daga zero level. Kuka take yi sosai, hawaye ya haɗe mata da majina akan me yaya Faisal ba zai baro kowane irin karatu ba ne ya zo ya ganta. Tsawon shekara guda ba sa tare, amma so ɗaya kacal a shekarar baki ɗaya ba za ta gan shi ba. Babu yadda anti ba ta yi da ita ba ta amshi wayar su gaisa ma, amma ta ƙi. Me waya za ta yi masu wanda ke kewar shi na tsawon lokaci? Ta ƙunso labarin su Hunaina fiye da cikin carbi, tana Allah Allah ta sanya kafa a Najeriya ne ta bashi ya sha, shine zai yi mata haka, wai ba shi da lokacin zuwa. Antin ta ƙara tunzura ta ta hanyar yi mata gwalo, tana faɗin wai Faisal ma bai damu da ita ba. Ai kuwa sai ta fashe da kuka na gasken gaske, ta rungume ƙugun mamar tana mata ihu da gunjin kuka ba na wasa ba. A dole tausayinta ya kama ta, domin ta damu da Faisal sosai fiye da kowa a duniya. Haka shi ma tunda ta tafi bai bar zancenta ba, bai daina tunaninta ba. A kowane daƙiƙa harshensa bai bar ambaton sunanta ba. Abu kaɗan sai ya ce, "Allah sarki Baby Intisar tana can, ko me kuma ake yi yanzu?" Antin sai ta dariya ta ce, "Ai sai ka bar naka karatun ka bi ta can ku yi a tare." Sai ya ce, "Bari in samu hoto ki gani anti, ni ma Riyadh ɗin zan tafi." Ta kamo hannunta suka zauna a kujera, ta ce mata, "Saratu, wai ke ba kya girma ne? Faisal da gaske yake zana jarabawa fa yake yi, kuma ba a barin jarabawa a jami'a a fito. Ke in kina taki jarabawar kin taɓa tahowa baki gama ba ne? Idan kin kwantar da hankalinki ma da kafafun shi zaki gan shi da zarar kin koma, dan baki san yadda ya damu da ke ba ne." Sai ta murmushin da bata shirya ba. Antin ta ƙara da cewa, "Taso ma ki ga wani abu." Tana lalube cikin shafin Yahoo email, wani ƙaton zanen zuciya kalar shija mai haske ya bayyana a jikin kwamfutar. A ƙasanta wani ɓoyayyen rubutu ne da aka dunƙule sa cikin tsari mai kyau da ɗaukar hankali. Ga abin da ya rubuta: "Saratu Intisar, ki ajiye hotona a cikin zuciyarki yar uwata, ki kasance tare da ni a koda yaushe. Ki ɗauka muna tare da ke ne, kuma ki zamto mai ƙwazo a koda yaushe wanda za mu yi alfahari da ke nan gaba. Faisal Bello Makarfi." Abin da ya rubuta kenan. Bata san da ta dariya ba, kamar ba ita ce mai kukan nan wiwi yanzu ba. Shin mama na, ta yaya zan sa hoton yaya Faisal a raina? Yanda zaki, sai ki ɗauko fuskar shi a zuciyarki, ki sa maranki cewa wannan Faisal ne kuke tare, yana kallon ki, yana miki hira, yana kuma yi miki wannan kyakkyawan murmushin nasa. In kin yi hakan ba za ki ji haushi ba don baki gan shi ba a wannan shekarar. To Saratu ta koma makaranta cike da farin cikin ƙaunar da mamarta da Faisal ke yi mata. Ba ƙaramin baƙin ciki ta taras a makarantar ba da ta ga ta shafe sati ɗaya, biyu har uku su Hunaina ba su dawo hutu ba. A sati na huɗu ne ta kasa daurewa, ta je ta tambayi malamin da ke kula da shige da ficen hutun ɗalibai da suke kira da Sayyadi Ridwan game da su. Ya daɗe yana bincike kafin ya samo mata ainihin labarinsu, cewa dama aikin jakadanci ne mahaifinsu yake yi, inda kuma duk ya tashi nan suke komawa da karatunsu, yanzu kuma an tura shi ƙasar Koriya ne. Ta samu wani kututturen ice ta zauna ta yi kukanta mai isarta, kukan sabo da kewa, kukan rashin aminai. Sai ta ji rayuwar makarantar ta zamo mata wani iri salam, musamman idan ta tuna hirarraki da ban dariya irin na Hunaina masu cike da hikima a ciki, da kuma tonon fada irin na Hidaya da a kullum ke sanya su cikin uzuri, wato dai ba za su zauna shiru ba. Ta yi kuka har idanuwanta suka shiga zafi da raɗaɗi. Daga baya ta rungumi ƙaddara, ta sanya wa ranta salama, don malamin Islamiyya ya sha gaya musu imanin mutum baya cika har sai ya yadda da ƙaddara mai daɗi ko marar daɗi. Kenan Allah ya ƙaddara iyakacin rayuwar da za ta yi da su kenan, shi yasa har ya nufe ta da zuwa gidansu. Ta watsar da komai ta rungumi karatunta kamar da, barin ma da ta yi sabuwar ƙawa Radha, mutumiyar Jerusalem ce. Tana fatan wata rana Allah ya ƙara haɗa ta da su, ko da kuwa a mafarki ne. Sun ci gaba da karatunsu sosai. Saratu Bello na ƙara yin fice. A wannan shekaran sau biyu ta ciyo musu gasa a ɓangaren lissafi har ƙasar Dubai da kuma UAE, wato United Arab Emirates.
Ana kuma nunawa a tauraron ɗan adam. Ta kuma ɗauko wa makarantarsu kofin zinare. Wannan ya ƙara ba ta damar zama 'yan lelen malamai da hukumar makarantar ma gaba ɗaya. Kingston College na hangen ba ta shugaban ɗalibai idan ta shigo ajin ƙarshe, wai 'yar Afirka, Afirkar ma ƙasar da suka fi gani da ƙasƙanci, wato Najeriya. Wata ranar Litinin ce ta fito daga ɗakin karatu tare da wata yarinya Rebecca, aka ce da ita shugaban makaranta na kiranta. Ta zo shiga kenan suka ci karo da Khalil, tsoro ya kama su, don wannan shine karo na farko da wani kira makamancin wannan ya ritsa da su a tare. Tsoronta Allah, tsoronta kada ta yi laifin da zai so ran daɗi a rayuwarta. To amma me, ta daɗe da sanin wani ƙamshi da ba ta jin shi a jikin kowa a duniya sai mutum ɗaya. Ba ta jin shi jikin kowa idan ba ji ta yi an sure ta an yi sama da ita, ana juyi da ita tamkar a haɗiye ta, sai kuma dariyar mamanta. Ta dubi mai riƙe da ita ɗin, yaya Faisal ne. Tuni ta saki wani irin ihu ta rungume shi tamkar ta sume don daɗi. Ba ta ko ta mamarta, ƙaunan Faisal da Intisar wannan a jininsu yake, kuma daga inda lahi take. A duk sanda suke tare da juna mantawa suke yi da kowa a duniya sai su. Da shugaban makarantar ta ga ofishin nata ya kace mai da hayaniyar wannan 'yan uwa masu matuƙar ƙaunar junansu, sai ta fita ta bar musu ofishin. An yi hira, an yi dariya, amma Baby Intisar magana ɗaya biyu za ta ce ina daɗi na, sai Faisal ya ce da ita, baki san daɗi ya tsaya takarar shugaban ƙasa ba ne? Ba su tafi ba sai yamma likis. Washe gari ko suka zo suka yi masu sallama suka tafi, dama sun zo aikin umra ne. To haka karatun ya kasance musu, duk shekara suna zuwa gida su yi wata guda, su ma kuma mutanen gida na zuwa musu akai-akai, musamman ma dai Faisal. Ƙa'ida ne duk ƙarshen zangon karatu daɗi ya biya masa kujerar dubo Intisar. Wannan wani alkawari ne da ya yi wa rayuwar shi cewa ko daɗin bai biya masa ba zai san duk yadda zai yi ya kai wa Intisar ziyara, ko da hakan kuwa na nufin ya ciwo bashi ne. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Yau ga Saratu Bello Makarfi ta kammala ajinta na biyar na sakandare a shekarunta 15 a duniya. Shi ma Khalil ya kammala, don ma sun maida shi baya ne saboda faɗuwa darasin lissafi da ya yi, amma tun shekarar baya da ya gama. Daga wannan hutun shi ba zai komo ba, ita ce dai za ta komo ta kammala ajinta na ƙarshe. An danƙa mata ɗan kwalin shugabar ɗalibai. Wayyo Allah na, ashe daga wannan hutun mafarki da burin Baby Intisar ba za su taɓa zama a zahiri ba. Saratu ta dawo hutu cike da farin cikin abu biyu. Na farko, alkawarin da ta yi wa daɗi na kwato mai zama na ɗaya daga hannun Amra Rosh, abokiyar takaranta, mutumiyar Katar ne, da ta ƙwace mata a zangon baya ta cika shi. Ta ƙwato lambarta na ɗaya a ajin kamar yadda ta saba. Sai na biyu, za ta ga farin cikin mamarta a fili, watakila ma har ta goya ta da zani duk da girmanta kuwa. A wurin mamarta har abada ita yarinya ce, takan ce har sai ranar da ta samu ƙani. Haka take yi mata a duk sanda ta ɗauki na ɗaya, wato ta goya ta ta zagaye ɗaki da ita. In ko ta ɗauki na biyu ne, ta shiga mata ƙorafi kenan. Saratu kina wasa, Saratu alƙawarinmu da ke kenan, Saratu ina ƙwazon naki? To yau dai duk ba ko ɗaya, ga na ɗayanta ta ƙwato, saura tukwicin anti da daɗi. Ashe labarin baƙin ciki da tashin hankali ke tsumayen su su fito daga jirgi, wanda daga jinsa Saratu sulalewa ta yi nan take a ƙasa somammiya. Siraɗin Rayuwa Series Toba ne tare da sabuwar mai karanta labaru Hauwa Gebi ke karanto kanin labarun wannan rana daga gidan talabijin na ƙasa a Abuja, inda ya ce an kama waɗanda suka shirya wa ƙasa juyin mulki a ranar 5 ga watan 5, wanda Benga Densol da Bello Makarfi ke jagoranta, a yayin da aka shiga hasko fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya, ƙafafuwansu da hannayensu duka ɗaure cikin ankwa, abin babu kyan gani. Suka kafa wa dadinsu ido ƙuri abin tausayi, tamkar sa zuƙo shi daga akwatin talabijin ɗin. Cikin kwanaki 2 kacal ya rame ya yi baƙi, ga wata ƙasumba ta tashin hankali da ta baibaye fuskar shi mai zati da kamala. Kan shi a sunkuye yake. Tun suna kuka ƙasa-ƙasa har suka rikice gaba ɗaya da ƙarfinsu. Faisal ne ya miƙe ya finciko wayar talabijin ɗin ya haɗa ta da garu.
Faɗi yake, Allah Daddy ba zai yi haka ba, ba zai taɓa yin haka ba, wannan sharri ne, sharri aka yi masa. Ya ma kasa ƙarisawa saboda takaici da ƙunar zuci. Duk gidan ya koma tamkar gidan mutuwa. Intisar tun zuwanta da ta riski labarin ta faɗi ta sume, aka samu ta farfaɗo. Har lokacin kudindina take cikin bargo tana rawar ɗari, zazzaɓi da masassara ne suka rufe ta, haƙoranta sai karo suke da juna kawai ji kake yi kakaka. A ranar Najib da Bello suka iso, washe gari sai ga Nasir da Yasir suma sun zo a gigice. Nasir mai raguwar zuciya nan a falon Hajiya ya zube yana kuka riris, shi da ƙananan ƙanninsa. Ita kanta anti ta fita hayyacinta ba kaɗan ba, ba ta ko iya rarrashin su. Najib ne ya ce, mai zai sa Daddy ya sanya kanshi cikin wannan bala'in ne? Shi ko Faisal rantsewa ya da Allah ya tabbatar cewa dadinsa ba zai iya aikata abin da ake zarginsa da shi ba, saboda shugaban ƙasan aminin Daddy ne na kud da kud tun suna NDA a garin Jos suke tare har girmansu har ko zuwa tsufansu, ba a taɓa jin kansu ba balle a same su da wani saɓanin ra'ayi. Yaya za a yi a ce a haɗa baki da shi a kashe shi? Sun rasa ya za su yi, wa za su kai wa kukansa a yanzu ya dube su, yadda ƙasa take cike da su Daddy a wannan lokacin. Sai Saratu wato Baby Intisar ta share hawayenta ta ce, yaya Najib, ni ina ganin mu taru mu yi addu'a da kanmu kawai, idan Daddy ba laifin shi ba ne sai kaga sun sako shi da kansa a lokacin da ba mu yi tsammani ba, amma duk inda za ku je a halin yanzu babu wanda zai saurare ku. To jama'a masu sauraron mu, kun ji halin da gidan Bello Makarfi suka shiga. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwashe. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Mama Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.